Kuma komawarsa Madina ya ƙarasa aika, wannan kuma wani hikima ne na Allah. Wato an tada shi ma daga Makkan wata hikima ce ta Allah. Kar mutane su yi tsammanin darajojin da yake da su ɗin nan duka don shi ɗan Makka ne shi samu wannan daraja, Makkan ce ta ba shi daraja. Bari ka gani ya koma wani ƙauye, da ya koma Yasriba ya aka yi? Yanzu Yasriba ta fi dukkan duniya, dukkan garurukan duniya babu kamar wannan ƙauye wanda aka canja masa suna daga saukan manzo Allah aka ce ba Yasriba dai Madina. Madina, Madina yau duk duniya ba gari kamar Madina. To da yana can Makka yaushe wannan abu zai fito? Ba zai fito ba. Saboda haka Allah ya yi wannan hikima, ya yi mana wannan hikima don mu gane Allah daban, annabi daban, kuma Allah shine ya ba annabi darajoji, ba wata halitta da take da ikon ta ba annabi daraja. Makka menene? Halitta. Halitta ba ta da iko ta ba annabi daraja, sai da annabi ba ta. Ne halitta. Yi mai ahadiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wani wurin da dukkan halitta ba ta zuwa wuri. A ahadiyatu. Tsakanin ahadiyya da ahmadiyya. In ya sauko ya zo ahmadiyya, to nan za a ji labarinsa. In ya iso muhammadiyya, wahidiyya kenan, to nan annabawa za su haɗu da shi, da manzanni, da ulul azmi minar rusuli.
Sallallahu
Ya zo inda mala'iku, ya zo inda sahabbai, inda waliyai, inda muminai, inda sauran waɗanda suke. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne ya koma Madina, kaga Makka ta koma daban, la ilaha illallah. Madina ta koma daban, Muhammadu
Sallallahu alaihi
wasallam.
Irin wannan harkokin da muke yi, su ne imani yake so. Ƙarfafa imani.
Allahu akbar.
Wai kuna neman ku je Makka da Madina ba ku je ba. Kuna neman ku je Fas ba ku je ba. Kuna neman ku je Kaula ku taziya ba ku je ba, sai ku ji bari ku zo wajen wani ɗan uwanku yana Bauchi sunansa Ɗahiru.
Shehu, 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 Shehu. Mun gode Shehu, mun gode Shehu, mun gode Shehu. Mun gode Shehu, mun gode.
Wannan shi imani yake so.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sai ka ji kana da wani ƙarfin da imaninka yana da wani ƙarfin da wani ba shi da shi.
Haka. Allahu akbar.
Wani zakiru yake cewa, kana so nuna maka karama wanda ba za ka iya yi, yake ya gurin ce, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yayye.
Muhammadu Rasulullah.
Ai ba zai iya ba.
Illallah Muhammadu.
Karama nan, karama ta gaji mu'jiza ne. Mu'jiza kuma ita ce gagarau daga fadan Allah.
Allahu akbar.
Da ta iso fadan manzo Allah, ta rage zafi.
Allahu
Ita kudura ce ta rage zafi.
La ilaha illallah.
Ita kudura ta zo fadan manzo Allah ta juye.
La ilaha illallah.
Ta zama mu'jiza.
La ilaha illallah.
Aka raba wa sauran annabawa. Sannan aka gangaro, da yake Allah ba annabawa kaɗai ne nasa ba, sauran bayi ma nasa ne. Ita gangaro, ita ce dai, ita kudurar ce take sake riga.
Allahu akbar.
Ta iso ƙasa da mu'jiza. Ita sake suna aka ce mata karama.
Allah.
Shehu Tijjani ƴan uwansa ke ta rarrabawa a junansu.
Allah.
Aka mai da ita karama. Ita ce fa ta canja riga ne, riga take canjawa. Sannan da ta iso ta yi ƙasa daga karama na waliyai, sai ta zo inda kowa zai samu kuma malle kenan. Wato ruwa ya ba da daji.
Na'am.
Ina ke kiransa faida.
Allah.
Faida. Ya zo wajen Shehu Ibrahim, kowa ya samu, har mu muka samu.
Allah.
Amma in ba haka ba, Ina mu ina yin Tijaniya, in yi Alhaji Kawo, wani mai kuɗi a nan Giwan Katagum.
Na'am.
Ya ce bawa ƙarya yake yi, wane shi da Tijaniya?
Na'am.
Tijaniya wasa ne, bawa yi Tijaniya. Tijaniya wasa ne. Ka gani Tijaniya kaza kaza, ka yi dinga faɗa maka abubuwa na ɗaukakan Tijaniya.
Allah.
Amma shi dai bai yi ba.
Allah.
Wai wanda suke ma ta fi ƙarfin su, ƙarya suke, wane su da Tijaniya?
Radiyallahu anhu.
Bakinka yana ƙarya ka za ka yi Tijaniya. Tijaniya fa kai ka gani ko tsintuwa fa ba za ka yi ba.
Allahu akbar.
Bakinka yana ƙarya ka za ka yi wane kai.
Allahu akbar.
Da saboda haka da ta zo faza ta mamaye ko ina da ko ina, har irin mu sai mun ta samu.
Allah.
Hakuri.
Yanzu halin da ake ciki ya fi na kullum ma. Tsakanin bara zuwa bana, wanda za su zo su ce mini sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
A bacci daɗi, a bacci ne, yanzu kan ba a bacci ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Malamai ba ne ba.
Allahu akbar.
Waɗansu ma makiyaya ne, waɗansu haka dai.
Akbar.
Abun ya ɓara daji. Mun ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, gaskiya ne, Annabi ba ƙaryan ganin sa, duk wanda ya ce ya gan shi ya gan shi. Wannan abun ne ya zama malle, ya ba da daji.
Allah.
Mun gode wa Allah wanda ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin mu.
Sallallahu alaihi
Annabin mu.
Na'am.
Ya zo mana da Alqur'ani, ya zo mana da Islam, ya zo mana da la ilaha illallah.
Illallah.
Gode wa Allah da yake wurin farko ɗin wurin jalala ne da zafi, muka sako kaɗan mun sa mun sanyi, sai mu dawo wajen Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Don bayan wurin ya yi mana zafi, saboda yana kusa kusa da wancan ɗin, sai mu sake saukowa mu dawo wajen Shehu Ibrahim da
Na'am. Na'am. Yes. Radiyallahu anhu.
ba inda zafi zai kore ka nan.
Na'am.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa. Malam Kambari.
Ya saka.
Malam Noma. To, malam Noma na Alhaji Musa Munyi. Na Alhaji Musa Munyi. Mango. Bar da sai me. To, tare da Kambarin Kwazo. Ka ce kuma Kambarin bari bari ne ko?
Ni ma ban isar da saƙo, sai isar masa, ba ma nawa ba ne kasuwan ne.
Ai ka zo ma mai kujera. Kai
Allah.
kuma haka din ne.
La.
Yana ce kuna gani su wani sun mutu Tijaniya ba ta ji komai ba, su wani sun mutu Tijaniya ba ta ji komai ba. Mu ma wata za mu mutu Tijaniya ba za ta sai da ci gaba. Kamar bakar magana ake gaya masa. Sai mutu ai shi ya ba.
Ƙara lafiya.
Mai yabon sai na ce falbaraya iyaluhu wa ladaihi ma ladaihi min al-iyal iyalu. Yace dukkan halitta iyalan Shehu Ibrahim ne.
Allahu akbar.
Amma duk da haka yadda kowa yake da iyalai a gidansa, shi ma yana da iyalai a gidansa.
Allah. Shehu.
Alhamdulillah.
Falbaraya iyaluhu wa ladaihi ma ladaihi min al-iyali iyalu.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Mutum ya zama kutubul aktabi gausul aqwasi, halitta ta ƙasa tana haka.
Na'am.
Sannan ta sama. Ta sama can iyakoki haka.
Amin.